Shin Sanusi Lamiɗo Sanusi ya gana da Epstein a tsibirinsa? Tun bayan fitar kundin lalata, ko mu ce tonon silili na Epstein, wanda ya janyo cece-kuce a ƙasashen duniya bayan da aka nuna wasu mashahuran masu kuɗi da kuma shugabanni sun yi alaƙa da mutumin nan da aka taɓa ɗaurewa bisa lalata da ƙananan yara a Amurka, wato Epstein. Sashen Shari'a na Amurka dai ya ce ya samu bayanai aƙalla miliyan 6 wanda suke da alaƙa da shi Epstein. Haka zalika, tuni dai sashen ya fitar da bayanai miliyan 3.5, wato miliyan 3.500 daga cikin wannan fayil na Epstein. A cikin wannan bayanai dai da aka fitar, sai aka sami wani sunan wani ɗan Najeriya wanda ya kasance ɗan kasuwa ne a Najeriya da Amurka, wanda ya shahara matuƙa, mai suna Jid 13. A saƙon dai shi Mr. Epstein ya buƙaci shi wannan ɗan Najeriya kuma ɗan Amurka da ya bashi sunayen mutum uku waɗanda suka dace daga Najeriya wanda zai ci abinci da su, ko a ce zai yi ganawa tare da cin abinci da su. To sai dai a cikin saƙon imel ɗin an tabbatar da cewa an tura sunayen mutane guda biyu daga Najeriya, wanda ya haɗa da tsohuwar ministan kuɗi Ngozi Okonjo-Iweala da kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Sanusi Lamiɗo Sanusi, wanda ya kasance yanzu Sarkin Kano. Sai dai bayanan imel ɗin ba su tabbatar da cewa shi Epstein ya gana da su a wani guri ko a tsibirinsa ba. Tuni dai ita Ngozi Okonjo-Iweala ta musanta cewar ba ta taɓa haɗuwa ko ganawa da shi Epstein ba. Bisa rashin samun bayanai daga wannan kundi na tonon silili wanda bai nuna cewar mutanen nan biyu daga Najeriya sun gana da shi Epstein ba, ya sa alƙalanci tabbatar da cewar kamar yadda a sauran ƙasashen duniya, misali a Rasha, sunan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fito, amma bai taɓa ganawa da shi Epstein ba. Wanda ya sa wasu ƙasashen duniya kamar Poland ke zargin cewar Epstein jami'in sirri ne na ƙasar Rasha, duk da cewa wasu na alaƙanta shi da ƙasar Isra'ila. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.